Ita ce sabuwar waƙa Ado Gwanja mai suna Luwai, wanda yanzu haka waƙar ta fara jan hankulan mutane ma'abota jin waƙoƙin Hausa na 'yan nanaye. Mawaƙin ya saki kaɗan daga cikin waƙarsa ne a cikin shafinsa na Instagram, inda ya kunna waƙar a cikin studio ɗinsa kuma yake bin mamin ɗin waƙar. Ko a shekarar da ta gabata, shekarar 2022, mawaƙin ya saki zafafan waƙoƙi guda biyu wanda sai da suka yi trending a kafafen sada zumunta na zamani, musamman ma kafar sadarwa ta TikTok. Waƙoƙin ko su ne War da kuma Chess, wanda sai da hukuma ta kai ga sa takunkumi ga ita waƙar War a gidajen rediyo da talabijin. Sai dai gashi ba a gama da yayin waƙar War da kuma Chess ba a kafafen sadarwa na zamani, sai ga kuma mawaƙin ya saki wata sabuwar waƙa mai suna Luwai, wadda da dukkan alama ita wannan waƙar za ta ja hankali kamar yadda sauran waƙoƙin na ba suka ja hankali. Sai dai abin da mukan iya cewa shine, ko kuma abin da mukan iya tambaya shine, shin ita ma wannan waƙar za ta bi sahun sauran waƙoƙinsa na War da As ko War da Chess ko kuma yaya ne? To, mu ci gaba da bibiyar shafinmu domin jin labarai makamantan irin wannan. Amma kafin mu karkare, bari mu sa muku kaɗan daga cikin ita wannan waƙa ta Luwai, kuma ku ɗanɗana ku ji ko ta yi gishiri da magi.
Abun faɗa na mai ma'au ba da su muke ba, su sha zaman su can muna sai mu zama lau mun ka tsaya mu da kuma ba kwai. Ganguna na sani da an buga su ban zama kwaye. Idan ka gani na huta, to wataƙila a muso taye. Allah ka ba mu masu ƙaunar mu, masu ƙaunar mu, masu neman mu, masu neman mu, masu begen mu,